بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Wannan zama ne wanda muka yi shi, amma kafin a shiga abin da ya haɗa ma nan waje, akwai buƙatar a san makasudin zama. A cikin watan Septemba na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025, gwamnatin jihar Kano ta karɓi ƙorafe-ƙorafe daga ƙungiyoyi daban-daban na musulmi dangane da wasu maganganu da suka yi da'awar sun ji su daga wajen Malam Lawal Triumph, wanda sun yi da'awar waɗannan maganganu an yi su ne bisa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suke ganin waɗannan maganganu ɓatanci ne ga shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da gwamnati ta karɓi waɗannan ƙorafe-ƙorafe, kasancewar sha'ani ne na ilimi, al'amari ne na malamai, gwamnati ta tura wa majalisar shura domin ta zauna ta bi da'awoyin nan, ta tantance su, sannan abin da ya bayyana a gabanta ta nemi shi Malam Lawan Triumph domin jin ta bakinsa a kan waɗannan matsaloli. Kwamitin shura ya zauna ya bi dukkan waɗannan da'awoyi da aka samu. An sami ƙorafe-ƙorafe masu yawa, amma majalisar shura ta kafa kwamiti wanda zai bi da'awoyin nan da ƙorafe-ƙorafen nan ya tantance su, a ga waɗanne ne suka tabbata suke a tsaye, waɗanda su ne za a yi magana a kansu. Wannan kwamiti ya zauna ya tantance da'awoyin nan, an sami guda huɗu waɗanda su ne aka sami cikakkun bayanai, ana ganin su ne a tsaye, waɗanda majalisar shura za ta nemi Malam Lawan Triumph don jin ta bakinsa a kan waɗannan matsaloli da ake da'awa a kansu. Wannan ƙaramin kwamiti na majalisar shura ya miƙa rahotonsa ga babban kwamiti, ma'ana ga ita majalisar da shura. Kuma majalisar shura bayan karɓar wannan rahoto ta sa wannan rana ta yau, Litinin 13 ga watan Oktoba shekara ta 2025, domin gayyatar shi Malam Lawan Triumph don jin ta bakinsa a kan waɗannan matsaloli waɗanda ake da'awa a kansa. Wannan shi ne makasudin wannan zama. Jama'a a fahimta, wannan zama na yanzu da muke yin sa ba zama ne na kotu ba, ba zama ne na shari'a da yanke hukunci ba, zama ne na tattaunawa wanda malamai sun haɗu a ƙarƙashin ita wannan majalisa ta shura. An gayyato Malam Lawan domin ya ji waɗannan matsaloli da aka yi ƙorafi a kansu kuma a ji bakinsu. Abin da ya bayyana a gaban wannan ƙaramin kwamiti to shi ne abin da za a gabatar a gaban babban kwamitin shura. Babban kwamitin shura ta ɗauki wannan rahoto ta bayar da gwamnati dangane da abin da ya bayyana. Wannan shi ne abin da ya haɗa a wannan waje yanzu. Wannan zama yana da ƙa'idoji wanda bayan dukkanin mahalarta a wannan wuri sun gabatar da kawunansu, za a saurari ƙa'idoji na wannan zama. Kuma muna fata za a kiyaye wannan ƙa'ida, za a kiyaye ta ba tare da saɓawa. Sakatare, sai
Sai a self introduction.
Sai abu na biyu. Mota ta tsaya, za a iya ci gaba? Sunana Sa'ad Shehu Gidado.
Okay.
Ba ta yi.
Ba ta yi.
Ai za a iya ji.
Sai dai a daga murya kawai. To, sunana Sa'ad Shehu Gidado, wazirin Kano kuma shugaba na wannan majalisa ta Shura ta jihar Kano.
Assalamu alaikum. Suna na Shehu Wada Sagagi, kuma sakataren wannan kwamiti na Shura mai albarka.
Sunana Abba Adamu Koki, ainihin memba na wannan kwamiti mai albarka.
Sunana Abubakar Umar Rijiyar Lemo Kandahar, memba a wannan kwamiti na Shura.
Assalamu alaikum. Sunana Profesa Muhammad Babangida Muhammad, memba ne na wannan kwamiti da Shura.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Usman Muhammad Shu'aib, ana cewa Zullubai, ni kuma co-opted member ne na wannan kwamiti.
Sunana Habib Muhammad Almajiri, memba a wannan kwamiti.
Assalamu alaikum. Suna Ibrahim Mu'azzam Aminu Mai Bushira, memba a wannan kwamitin Shura.
Da sunana Abdullahi Ois Abba Limanci, memba a wannan kwamiti.
Sunana Usman Malam Yusufu Makwarari, memba a wannan kwamiti na Shura.
Malam zai gabatar da kansa.
Assalamu alaikum. Sunana Lawan Abubakar Shu'aib, babban limamin masallacin Juma'a na Triumph da ke Fage a jihar Kano.
To, sai izini. To jama'a, assalamu alaikum. Wato shi wannan zama, wannan kwamiti mai albarka ya fitar da ƙa'idojin zama wanda su ake so a yi observing har Allah Ubangiji ya kai mu ƙarshen wannan zama. Ƙa'ida ta farko shine baiwa wanda ake da'awa a kansa cikakkiyar damar ta yin jawabi ba tare da sa bakin kowa ba. Ƙa'ida ta biyu, dukkanin 'yan kwamiti suna da damar yin tambaya ko bayani. Ƙa'ida ta uku, babu maimaicin tambaya ko mujadala a wajen tambayoyi. Sai za a akwai ajiye waya, dama mun sa cewa za a ajiye waya kafin a shiga wajen taro, amma yadda jaridu sun karya wannan. Sai ƙa'ida ta biyar, Malam Lawan yana da ‘yanci da zai zo da mutum uku, amma ba tare da sun sa baki a kan abin ba, the of that. Sannan no live coverage. Wannan su ne ƙa'idojin da aka shimfiɗa. Da aure.
Shi kenan, sai da aure sai.
Kamar yawa, shi ne haka za a sa coverage don Malam Lawan ya gani, ya tabbatar da cewa eh, wannan muryarsa ce, sannan kuma ya jawabin da zai yi amsa ga waɗancan da'awoyi da aka yi a kansa. Wannan kwamiti, kamar da mai girma waziri ya faɗa, an karɓi ƙorafe-ƙorafe guda tara, sannan ƙorafi kuma guda ɗaya na kariya. To a cikin guda tara nan, kwamitin da aka kafa su ta haƙiƙin ainihin da'awar, a ciki sun watsar da guda biyar saboda babu hujjoji, kuma aka tabbatar da guda huɗu wanda su ne suka aka ba da recommendation cewa Malam Lawan ya zo ya yi jawabi a kansu. Wannan da'awoyi da ake son Malam Lawan ya yi bayani a kansu shine na ɗaya, cewar an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya da farji, da furucinsa da cewa ko yanzu ka je ka gani, 'ya'yan tumaki ma ana haihuwarsu da farji, kuma 'ya'yan arna ma ana haihuwarsu da shayi. Ta biyu, kore mu'ujiza a cikin haihuwar manzon Allah. Na uku, ya ce manzon Allah yana da kwarkwata. Na huɗu, yana kwantawa a cinyar Ummu Haram tana duba masa kwarkwata. Waɗannan su ne ƙorafe-ƙorafen da aka ga Sun zo da audio evidences na waɗannan maganganun, wanda kuma shi ake so Malam ya yi jawabi a kansu. Assalamu alaikum. Za a sa su.
In sun zama set shi kenan sai
Sai ku sa mutum, ku sa sauti. Amma ku na tsaye nan za ku iya zama ko?
Mic, wanda aka yi mic gaba sun yi.
Eh, to su ɗauka mana.
Abin da suke so shi ne dan malami zai tambaya, ana buƙatar kai masa mic na da kuɗin.
Eh, ai ga su nan guda biyu, ai amfani su.
Akwai namu na aiki. Shi ne buƙata idan ma
To ku zai da mu kai nasu.
Ba matsala, sai mu riƙa.
Eh.
Wanne ne? Su wanne ne?
A kai gaban sa.
Waɗannan guda uku? Duk wanda zai
Yanzu ba magana za a yi ba. Yanzu za a sa video clip ne. Malam ya gani ya tabbatar maganganunsa ne. Shi ne kawai abin da za a yi yanzu.
Kuma za a buɗe mai.
Amma da ba za a iya sa mana generator
Wannan za a sa a
Saboda telcom ba ta da garanti. Haka ne. Haka. Da shi ne ma'anar sawa ba, ƙwarai kuwa.
Shi da kaza ya kaza, shi da duk mun sani ba, ba wani ba aya. Kuma wannan bai rage wa Annabi daraja da komai ba. Jahilcin su ne ya sa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yi ba Annabi. In kana da imani, ko babu wata mu'jiza ƙwaya ɗaya da Annabi ya zo da ita, kai ka san Annabi manzon Allah ne. Babu wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ta ƙare. Muhammadun Rasulullah, an gama, ba wani yabo da kai saka ka kawo wannan kalma, wallahi an gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi kin ka tambayi likitoci ko gwazo ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin fara shi ke zama karama. Amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan abu wanda aka yi wa wannan shi ne karama. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Wannan kam ko Ibrahim ba a yi wannan ba, ko Musa ba a yi wannan ba, ko Isa ba, duk ba a yi musu ba. Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba? Wannan ba zai zama karama ba. Ana haifar yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli. Halitta ce, wasu suna da irin wannan, kamar ko bai sa kwalli ba sai ga idansa yana yin kamar me, kamar da kwalli. Halitta ce, Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun kayyade wannan magana. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da bakin suna da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar bakwai haihuwarsa. Idan mu yi za mu faɗi wannan tashin mu makiyan Annabi ne, mun rage wa Annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma mun yi sani ya faɗi wannan. Kai da kace kai masoyin ɗari ka kan ƙago Wannan kai kirai ina kan gani a littafi, a ina ka rubuta? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Idan haka dai ya uwa masu albarka, mu sani cewa Allah Allah ne, duk wanda ba shi ba bawa ne a gare shi. Sai dai Allah ya ɗaga darajar bayi, bayi darajar su ba ɗaya ba ce, amma duk ɗaukakar darajar da Allah ya yi wa bawa bai zama Allah ba. Ranar da aka haifi annabi sai da kaza ya kaza sai da kaza, duk wannan kare ba, babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba.
Wannan bai maimaita ba.
Jahilcin su ne ya sa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yi annabi. In kana da imani ko babu ko Musa ba ya ko Isa ba, duk ba a yi musu.
Ya kuma. Akwai
Ko yan izala ko ce annabi yana fitsari a tsaye, ba mu muka ce ba, hadisi ne a Bukhari da Muslim.
Ba wannan tambaya.
In kuma kai ma za ka zagi Buhari da Muslim din, to bismillah, ga fili ga mai.
Wannan tana cikin abin da
Ba ta ciki.
Domin ya ga ɗaya daga cikin sahabbansa ko Ka'ab bin Ujra ba shi da lafiya, annabi ya duba shi. To da ya duba shi sai bai fahimci zurfin rashin lafiya ba, sai ya ɗauka kawai ɗan gajiya ce da ɗan zazzaɓi zai warke. Sai ciwon ya tsananta, ya zama ko tashi baya iyawa. Sai da aka ɗauko shi a ambulance, na ce ambulance, aka ɗauka mota mai tulun tulun irin ta ambulance ta wancan lokaci, aka sako shi a jaki, aka goyo shi, aka kawo shi gaban annabi. Da aka zo aka dire shi, sai annabi ya kalle sai ya ai ban ɗauka ciwon ya kai haka ba. Manzo Allah ya ga har kwarkwata tana zubowa a jikinsa. Saboda me? Saboda ya kwana biyu bai kula da gashin kansa ba. Ku gane, muna faɗar wannan muna nanatawa. Mu a wajen Hausawa muna ɗauka kwarkwata ƙazanta ce da talauci. A'a, a wajen Larabawa kwarkwata ba ƙazanta ba ce, ba talauci ba ce. Yanayin halittar da Allah ya yi musu ne. Yanzu nan in ba su kula da gashin su ba kwana biyu, ko kuɗin mai kuɗi, gashin zai iya aje masa ne kwarkwata. Yanzu nan shi yasa Balarabe a wajensa sai ya wanke maka kullum safe sa wanke kai, amma wani sai ya zaci bai wanke bakinsa ba. Su a wajensa kai ya fi zame musu matsala. Kamar mu a wajen mu Hausawa kwaso ne kazanta ce. Mu a wajen mu duk wanda aka gani kafa kwaso kwaso ya ga, in dai ba cuta ce ta same shi ba ta wajen gautsin fata, to kazanta ce, ba a kula da kazanta. Amma ka je ƙasashen Larabawa ka gani, faso ba kazanta ba ce, shugaban kasa sai gashi da faso. Lokacin da muka je Sudan, saboda yanayin ƙasar su, ƙasar tana da gautsi, tana da gishiri mai ƙarfi, shi yasa za ka ga matan su suna sa safa da takalmi sau ciki ko da yaushe ba su rabuwa da shi, saboda in ka bar kafar ka a buɗe yanzu nan za ta tsage. Ni har ne makarantar allo na gama, na yi tsutsa, na yi ƙazuwa a makarantar allo, amma ban taɓa kwaso ba, kafa ta ba ta taɓa kwaso ba. Amma a Sudan wata rana da safe na tashi zan zo masallaci sallah asuba, sai na ji kamar na taka kwalba. Na duba na duba, ce kai, ashe kafa ce ta fashe, faso ne. To za ka da yawan 'yan Najeriya in suka yi faso sai aka fi kemis don neman magani. Da ka je wajen kemis sai mai kemis ya tunkure ma da dariya, ce to shugaban kasa ma yana da shi. To ka ce shugaban kasa ko kaza ne. Wannan yana daga cikin abin da titi yake a yau. An ce annabi yakan je gidan Ummu Haram, a kansa har da kwarkwata, tana cire masa tukuli to sha'arahu, tana yi masa wasa da gashin kai. Sai sai fassara da wani abu. Ummu Haramin ɗin nan gwaggon annabi ce. Yanzu kai kanwan mahaifiyarka yan ta ja kunnen ka sai a ce wani abu? Yan kanwan mahaifiyarka ta kama hannunka sai a ce wani abu? Saboda jahilci da yawa mutane suna musun abubuwan da ya tabbata a hadisi, kuma a wajen Larabawa su ba komai ba ne, al'ada ce. Yanzu mutum ya dawo daga tafiya, a zo a tare shi da kiɗa, ko a ƙasar kwana yi su Larabawa suna yi. Manzala da ya zo Madina ba a yi masa da lalata da alaina ba. Wasu sun ce da ya dawo daga Tabuka ne aka yi masa haka. Ibn Qayyim ya cikin Zadul Ma'ad, saboda al'adar su ana haka. Su idan mutum ya tafiya ya dawo, cikin bukukuwan da Larabawa suka gada iyaye da kakanni akwai bikin dawowar matafiya. Idan matafiya suka yi tafiya suka dawo, sai an yi biki. Tuna ake sosai, biki ake sosai na murnar wane ya yi tafiya ya dawo. Amma mu ba al'adar mu ba ne. Kamar yadda mu kuma al'adar mu akwai gara in an yi aure. To sai kaga wasu saboda jahilci, na farko ba su san al'adar Larabawa ba, kuma sun ɗauka addinin Musulunci kawai duk abin da Bahaushe yake yi shine addini.
Yasa za a kawo hadisin fitsari a tsaye shi aka kawo ƙarya ne, saboda shi ya kuma wanda yake ce maka ƙarya ne ba hadisin fitsari a tsaye nan, ya zai je iya kuɗin garin su fitsari ya kama shi, akwai wajen datse